Za ku ji cewa shugaban jam'iyyar mulki a Koriya ta Kudu ya buƙaci a gaggauta sauke shugaban ƙasar daga kan karagar mulki. A jamhuriyar Nijar, yayin da ƙasar ta kama hanyar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo a hukumance, wasu 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare sun nuna damuwa game da makomarsu idan hakan ya faru.
Za a ba ta kasuwanci, za a ba ta zama 'yan diaspora, za a ba ta zaman kuma talakawa ma na Nijar kinsu da kansu wa'anda diaspora suna kulawa da su.
Za kuma mu je Najeriya, inda kwamitin amintattun jam'iyyar adawa ta PDP ya amsa wani ɓangare na laifin rashin ɗaukar matakan warware matsalolin da suka yi wa jam'iyyar da baibayi.
Mun soki kanmu da kanmu cewa abin nan an daɗe ana yi, ya kamata lallai a samu a ɗauki mataki wanda zai dawo da jam'iyyar nan bisa hanya.
A Ghana kuma za mu ji yadda tsarin gudanar da zaɓe yake a ƙasar gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi gobe Asabar. To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma.